Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ni a sabon littafin da zan fara karanta muku, wato Amanata. Sannan kafin nan, ina so in ba ku haƙuri a kan rashin ci gaba da kawo muku littafin Kundin Kaddarata. Hakan ya faru ne saboda rashin daidaito da muka samu da marubuciyar, wadda ta buƙaci da mu dakata da karanta littafin. Shi sa na kawo muku wannan littafin, wato Amanata, wanda na tabbatar zai matuƙar ƙayatar da ku ya kuma sanya ku nishaɗi. Domin littafi ne mai ƙunshe da abubuwa kala-kala, tausayi, amana, gami da jarabawar rayuwa kala-kala. Ku dai ku kasance da ni, ku kuma ci gaba da kasancewa da Abokiyar Nishaɗi TV domin samun daɗaɗɗen littattafai masu matuƙar ƙayatarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Amanata, kashi na ɗaya. A bamu na Allah, a bamu na annabi. ‘Yar yarinyar ke faɗa cikin zazzaƙan muryarta kamar ta gyare. Tana riƙe da jagoran mahaifiyarta a ƙofar wani shagon ɗinki da ke cikin tashar Dukku a cikin garin Gombe. Ta ƙara da cewa, gafaran ku dai bayan Allah, na annabi muke nema. Ta faɗa tana miƙa kwanon bararsu. Wani bawan Allah ya zaro ₦50 daga aljihunsa ya saka mata a cikin kwanon. Na kusa da shi ma ya jefa musu ₦20 cike da tausayi. Ganin yadda idanun ‘yar yarinyar ya yi jajawur, jikinta sai rawa yake yi saboda yunwa da kuma wahala. Allah ya karɓa, ta faɗa harshenta na sarƙewa. Ta jawo jagorar mahaifiyarta suka bar bakin shagon. Mutumin da ya ba su ₦20 ya dubi mai shagon ya ce, almajiran nan da yata suna bani tausayi, wallahi, kullum na shigo tashar nan sai na gansu, duk sammakona, duk asubancina sai sun riga ni, wataƙila ma a cikin tashar nan suke kwana. Mai shagon ya ce, ai ƙarƙashin gadar can nan ne makwancinsu, ko tsoro ba sa ji, ko abin rufa ba su da shi, ko sanyi ko zafi. Haka za ka gansu ƙanƙame da juna suna bacci idan dare ya yi. Kai Allah mun gode maka, talaka yana cikin gararin rayuwa a wannan zamanin. Su shugabanni babu ruwansu tunda dai da iyalansu sun gama tsallake siraɗin rayuwa. Wani mai amsa sunan Haruna ya ce, ni yarinyar ma na fi tausayawa, kada yaran banzan cikin tashar nan su lalata ta. Dan ba kowa ke da imani ba. Mai shagon wanda sunansa Abdu ya ce, Allah shi ke kare bayansa cikin kudura da iradarsa, banda haka ko ita kanta makauniyar uwar tata, ai za su iya far mata tunda ba wani tsufa ta yi ba. Sannan ga su nan kyawawa da su. Banda dauɗa da rashin gyara da ya ɓoye kyawun halittarsu, ko ina uban yake? Oho. Ɗayan ya ce, yanzu haka ya mutu ne. Kin ga Umma, mun samu ₦100 kenan. Mu je in mai da ke ƙarƙashin gada sai in je in siyo mana ɗan wake. A'a Muhassin, mu je tare mu sayo, sai mu koma tare. Ba na so ki dinga yin nesa da ni ko yaya ne. Ta ƙara damƙe hannun ɗiyar tata, wuce mu je. Suka ci gaba da tafiya. Muhassin ta miƙa wa iya Ladi mai ɗan wake ₦50 tare da miƙa mata kwanansu. Ta ƙirga ɗan waken ta zuba musu daidai kuɗinsu. Ta ce, manja ko man ƙuli? Muhassin ta ce man ƙuli. Ta gama zubawa ta miƙa musu, suka nufi ƙarƙashin gadar tasu. Suka zauna suka ci, ɗan waken suka ƙoshi. Muhassin ta ɗauki robar tasu, ta je tuƙa-tuƙa da ke nan kusa da su. Ta ɗauraye robar, ta tara ruwan, ta sha ta ƙoshi, ba tare da ta damu da maiƙon da ke cikin robar ba. Sannan ta turo wa umman nata. Umman ma ta sha ruwan ta ƙoshi, ta yi gyatsa, ta yi hamdala ga Allah. ‘Yar ta zuba mata idanu tana kallonta, kafin ta amayo da tambayar da ke cin zuciyarta. Wai ni Umma, ina babana yake ne?
Umma, ko ni bani da baba ne? Umma ta yi murmushi, idanuwanta a buɗe tas, farare ƙal da su, amma ba ta ganin komai sai inuwar ɗiyar tata. Kin taɓa jin wanda ba shi da baba, Muhassin? In ba wanda ya faɗo daga sama ba? To in haka ne, ina yake? Umma, ina so in ga babana. Umma, ko ni daga saman na faɗo ne? Yarinya 'yar shekara 10 ta faɗa, idanuwanta na raina da hawaye, kana iya karantar damuwa ƙarara a cikin sautin muryarta. Ummata ta miƙa hannu, ta jawo ta jikinta. Kada ki kuka Muhassin, kina da ubanki kamar kowa. Wata rana ko bayan raina Allah zai haɗa ku. Ni ce dai baya so, saboda ni ‘'yar ƙauye ce, ban yi karatun zamani ba. Makantar ma ta dalilinsa na samu. Ta yi shiru. Ta dalilinsa, Umma? Muhassin ta tambaya a kiɗime. Ta yi murmushi ta ce, Ƙwarai, babanki shine ya maida ni makauniya, sannan ya sake ni sakin wulaƙanci har uku, saboda ya nakasta ni, shi yasa kika ga ko zancensa ba na so ki dinga yi min, ba na son zancensa ko kaɗan. Amma a yau zan baki labari na da na mahaifinki, sai dai hakan ba yana nufin zan gaya miki don ki ƙullace shi ba ne, a'a, sai dan hankalinki ya kwanta, ki san ko ke wace ce, daga ina kike, ni ɗin ma ni ma wace ce, shi ma mahaifin naki wane ne, saboda halin rai. Ranar da babu ni, dole ki je ki nemi mahaifinki. Domin idan ya ƙi ki, saboda ni, iyayen shi za su karɓe ki muddin suna raye. Umma, ki daina faɗin haka. Insha Allah ke ce za ki binne ni, ba dai ni in ga mutuwarki ba. Umma ta yi murmushi, ta miƙa hannu ta shafo hawayen fuskar Muhassin wanda ke zuba tarara kamar an kwance famfo. Ta ce, Kuka Muhassin? Muhassin, me ya zafi haka har da kuka? Cikin rishin kuka ta ce, Ba ke bace kika ce za ki mutu ki bar ni ba? Ta idda rushewa da kukan. Ki yi haƙuri Muhassin, ban faɗa don in sa ki kuka ba, amma ki sani mutuwa dole ce, tana kuma kan kowa. Ko ba daɗe ko ba jima, za mu yi ta dukkaninmu. Ni kan ba na son ta Umma, don Allah ki daina faɗarta. Na bari Muhassin, Allah ya raya minki, ya yi miki albarka. Amin Umma na, to ki gaya min labarinki, ina sauraro. Ta yi murmushi, ta soma ba ta labarin. Farkon labarin, garin Dukku da ke cikin jihar Gombe, gari ne na Fulani masu asali da kuma tushe, gari ne da Allah ya wa albarkar ƙasar noma da ciyayin kiwo, ya kuma azurta Fulanin wannan gari da shanu da kuma tumakai masu albarka. A wannan lokacin, za ki samu saurayi ɗan shekara 25 da kirken shanu, bukka-bukka nashi na ƙashin kanshi. Sai dai a wancan lokacin babu wutar nefa, babu ruwan famfo a Dukku. Sai dai albarkar rijiyoyi da fadamomi da ƙoramai da Allah ya bamu. Da su ne muke gudanar da al'amuran rayuwarmu na yau da kullum, cikin wadatar zuci da godiyar Allah. Ni da mahaifinki Umaru ‘yan asalin garin Dukku ne, an yi mana aure tun ina shekara 12. Aure ne irin na iyaye da kakanni, wanda babu sanayya ko wata soyayya a cikinsa. Ban san shi ba, bai san ni ba, sai ranar da aka kai ni ɗakinsa. Umaru ɗan sarauta ne a Dukku, mahaifinsa shi ke riƙe da sarautar Santurakin Dukku. Fulani ne na usul, waɗanda suka gaji sarautar Santuraki tun daga kakanni da kakanninsu, yayin da ni na kasance ɗiyar talakawa. Mahaifin shi shi ya nemi babana, Malam Sajo, da ya bashi ni ya aura wa ɗansa Umaru, saboda ƙaunar da yake wa mahaifina, da kuma irin tarbiyyar da ya mana. Zamanin, zamani ne na farkon zuwan boko, lokacin da duniya ke kwance, abin nufi. Laifuffuka ba su yawaita ba, haka ma boko bai fantsama ba. Sarakunan gargajiya su ne suke mulki ba gwamnati ba. Umar da ‘yan tsirarin ‘yan uwan shi su ne kaɗai suka samu damar yin ilimin boko a Dukku, yayin da Turawan wayar da kai suka kawo ziyara. Suka kawo ziyarar wayar da kai a fadar sarkin Dukku. Umaru shi ya fara cewa zai shiga. Suka buɗe makarantar.